Waɗanda suka nemi rancen tallafin kuɗi na Nigerian Youth Investment Fund amma ko ba su samu saƙon training ba, to su zauna cikin shiri. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa. Kai mana like akan wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, waɗanda suka cike tallafi na Nigerian Youth Investment Fund, wato NYIF, amma kuma har yanzu ba su samu saƙon training ba, to su zauna cikin shiri. Domin a yau ne aka gabatar da gama tattaunawa game da yadda za a ci gaba da tura waɗanda ba a tura ba saƙon ta email, saƙon yin training. Kamar yadda kuka sani, a baya waɗanda suka riga da suka cike, wasu daga ciki an tura musu saƙo ta email kan yadda za su gabatar da training, kuma suka gabatar, sannan aka biya su tallafin da za a ba su na bashin. Wasu har yanzu sun riga da sun ɓatar da wannan kuɗin ma, saboda an kai wajen wata 2 da ba su nasu. Sai dai kuma har yanzu wasu suna kokawa kan har yanzu ba a waiwaice su ba. To duk wanda ya san ya cike bai a neme shi ba, to ya kwantar da hankalinsa, domin a yau aka gama tattaunawa kan yadda za a ci gaba da turawa waɗanda suka nemi wannan tallafi. Da haka sai ku zauna cikin shiri, kawai ya kasance kana yawan bibiyar Gmail ɗinka. Daga yau zuwa kowane lokaci za ka iya ganin saƙo a cikin Gmail ɗinka. Saƙon kuma idan ya zo na training ne, za ka je kai training, wanda training online ake yin sa a manhajar Zoom, wato manhajar gani da ido, wanda ake gabatar da meeting a tsakanin mutane. Saboda haka sai a ci gaba da duba saƙo a cikin Gmail, wato a folder na inbox ko kuma spam da dai sauran foldoli na cikin Gmail. A ci gaba da bincikawa, domin kuwa a kowane lokaci za ka iya riskar wannan saƙon. Saboda haka da zarar ka riski saƙon, sai ka karanta, ka tsaya ka bibiye shi, ka ga abin da suke buƙata, wato za ka saukar da Zoom ne, sannan su baka lokacin da za ka je kai training, kuma kowa da ranar da zai yi da kuma lokacin da zai yi. Saboda haka sai a ci gaba da dubawa, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Insha Allah duk wanda ya san ya yi, to ya ci gaba da dubawa, ana kan hanya, kowa za a iya turo mana in Allah ya yarda daga yanzu zuwa kowane lokaci. Allah ya sa mu dace.